Wannan babban taro da muka yi da 'yan jarida domin mu faɗakarwa da al'ummar jihar Kano akan abin da ake ciki akan wannan annoba ta cuta wacce ta fara daga ƙasar China ta bazu a cikin duniya har ma ta shigo mana nan Najeriya. A jihar Lagos an samu mutane 24 sun kamu da wannan cuta. A jihar a kuma sabon birnin tarayya na Abuja mutum shida sun kamu. A jihar Ogun mutum biyu sun kamu. Jihar Oyo mutum ɗaya ya kamu. Jihar Edo mutum ɗaya ya kamu. Da kuma jihar Ekiti mutum ɗaya ya kamu. Amma da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala har yanzu wannan ciwo bai bulla a jihar Kano ba. Alhamdulillah. Domin ciwo ne wanda ake ɗaukarsa idan an haɗa jiki da jiki ko kuma ta hanyar iska ko atishawa ko numfashi ko yin kaki da dai irin abubuwa wanda iska take fitowa daga jikin mutum. Sannan kuma idan wanda wannan ciwo ya kama wani abu, kuma wani ma ya zo ya kama wannan abun, to wannan ciwo yakan kama duk wanda ya irin wannan. Saboda haka mun kafa kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma babban masanin nan na kiwon lafiya Profesa Abdulwahab domin a shawo kan wannan al'amari. Sannan kuma ana umarta al'umma kowa a gidansa ya tabbata cewa iyalinsa sun bi shawarwari da masana kiwon lafiya suka bayar na tsaftace muhalli da tsaftace jiki, da kuma idan wannan an ga alamar wannan ciwo lallai a tafi asibiti domin a ɗauki mataki na gaggawa. To, na ƙarshe muna gode al'ummar jihar Kano, muna gode wa malamanmu manyansu da ƙananansu saboda addu'o'i da ake yi dare da rana domin Allah ya kare mu da kamuwar wannan ciwo. To, da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala nake ƙara gode maku, kuma Allah ya saka maku da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.